Assalamu alaikum jama'a, sunana Dr. Usman Bashir, shugaban hukumar daƙile cuta mai karya garkuwar jiki ta jihar Kano. Kuma kamar yadda ka tambaya wannan me makasudin wannan doka ta gwaji kafin aure. Wato wannan doka an fitar da ita ne a cikin tsarukan da muka yi ganin mun fito da ita ne ta tsarin cewar yadda za a kare ma'aurata daga ɗaukan wayannan cututtuka, ba wai kawai cuta mai karya garkuwar jiki ba, har da cutar hepatitis, sickle cell da kuma sauran gwaje-gwaje da za a iya zuwa a ce za a yi, saboda ya danganta ga abin da ma'aikacin lafiya ya gani. Kuma shi sa muka bar wannan doka a buɗe, wato yadda in akwai wata sabuwar cuta ma da ake ganin za ta illa ga ma'aurata, za a iya ƙunsa ta cikin wannan dokar. Kuma wannan sauran gwaje-gwajen muna ganin kamar ciwon sanyi, gwaje-gwajen shaye-shayen ƙwaya ko kuma taɓuwar hankali, duk wannan za a iya sa su da sauran gwaje-gwaje ma da na ce likitan ma'aikacin lafiyan ya gani ya kamata a yi. Wannan gwaje-gwajen ya kamata a yi su ne tun lokacin da aka zo tambaya aure, wato lokacin da aka zo ko tambaya ko sa abin nan, yanda za a fara gwajin farko, wanda saboda wayannan cututtuka ko wanda za a iya yin wasu abubuwa kafin a yi auren. Wato ba wai kawai idan an mutum yana da wannan cutar za a ce ba zai aure ba, kamar HIV da hepatitis. Ita HIV akwai tsarurrukan da ake bi, idan an bi doka za a iya aure a zauna lafiya ba tare da an ɗauki wannan cuta ba, sannan kuma ba sa yaron da za a haifa ba. Kamar hepatitis ita tana da allurar rigakafi ma, kuma akwai tsarin da ake bi shi ma mai ɗauke da wannan cutar a gwada shi a gani, akwai magungunan da za a iya ba shi, shi ma ya hana shi ɗaukar wannan cuta. So shi sa aka ce a ba da wannan ƙadamin, kuma ya zama cewar kafin ranar da aka zo tambayar zuwa auren ya zama kamar wata 3 yanda za a iya yin gwaji na biyu. Kamar yadda na faɗa, ita kamar cutar HIV tana da period lokacin da ake samun ba a gane ta, amma insha Allah in dai mutum yana wannan cuta cikin wata 3 za a iya gano yana ɗauke da wannan cutar ko ba ko yana tare da ita. Kuma wannan gwaje-gwaje za su taimaka ƙwarai da gaske wajen daƙile wannan cututtuka da suke addabar mu, musamman wayannan cututtuka. Sannan kuma akwai hukunci da aka tanada ga wanda duk ya karya wannan dokar. Kamar duk wanda ya ɗaura aure ba tare da wayannan abin takardar shaidar cewar mutum ya yi wannan gwaji ba, za a kai shi gidan maza na shekara 5 da kuma tare ko a mai tarar 500,000 ko kuma a haɗa mai ma gaba ɗaya biyu. Sai kuma ma'aikacin lafiyar da aka kama shi ma ya je ya ba da sakamakon ƙarya ko an haɗa baki da shi an yi wata tuggude wani abu dai da almundahana wanda ba tsari, shi ma za a iya kai shi shekara 5, sannan kuma za a iya shi tararsa ta miliyan 1 ce ma, so kuma za a iya haɗa mai biyun shi ma. Sannan kuma duk wanda ya zo ya nuna tsangwama ga masu ɗauke da wannan cuta ta HIV ko sickle cell, saboda ta wannan dokar ba wai kawai a dokar hana ɗaura ba ce, har da kuma tsangwama. So duk wanda aka kama yana tsangwama masu wannan cututtuka zai biya 50,000, sannan kuma za a kai shi shekara guda a gidan yari, kuma za a haɗa biyu. Sannan kuma duk wanda aka kama shi ma yana zuwa yana yaɗa wata ƙarya ko kuma yana zuwa yana samun mutane don a yi wani gangami don a bijire wannan cuta, wannan doka, shi ma za a iya kai shi a gidan maza na shekara guda, sannan kuma za a iya cin tararsa 50,000, kuma za a iya haɗa mai biyu. Kamar yadda muka faɗa kuma already mun riga mun yi wa jama'a bayanai, kuma wannan doka kamar yadda na faɗa ba yau aka abin nan ɗinta ba, mun daɗe muna bibiyar ta. An yi wani shekara 7 muna bibiyar wannan doka tun waccan gwamnatin, amma kuma ba a samu, waccan gwamnati ba ta samu damar yin wannan ba. Sannan amma muna dawowa yanzu muka aika wannan abin ga mai girma gwamna, kuma ya sahale mana aka yi majalisa har aka yi, kaga cikin wata 7 yanzu har an gama duk wayansu sharaɗai da muƙaddama da za a bi, yadda za a sanar da jama'a, shugabanni su zo su yi bayanai, shugabannin al'umma da na addini da na gargajiya da ƙungiyoyin rajin kare haƙƙin ɗan adam duk sun kawo sun da kuma manyan lauyoyi da kuma ma'aikatar shari'a da majalisar dokoki ta jihar Kano duk sun zauna da an bi an tsatsafe duk wani abin da ya kamata a tsatsafe, an gyara abin da za a gyara, an tabbatar da wannan doka. Su yanzu muna jiran sahalewa mai girma gwamna domin a fara aiwatar da doka. Kuma kamar yadda na faɗa maka a baya, jama'a already har sun fara, za a ga abin sha'awa, za a ga aure da yawa ana sai an zo da takardar aure ake yi. Sannan kuma dama kuma mun daɗe muna wayar da kan jama'a gidajen rediyo, kuma jama'a sun nuna goyon baya da jin daɗi da marhaban da wannan doka. So insha Allah muna fatan jama'a za su ba mu haɗin kai wajen yin wannan doka da kuma aiwatar da ita insha Allah.